أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan shine shirinmu na episode na 8. Za mu tashi ne cikin suratu Al-Ishrah. Alam nashrah laka sadrak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Na'am, ɗan uwa, wannan sura na Alam Nashrah akwai ɗan kuskure da ‘yan uwa suke yi, kamar ayoyi guda uku. Muka duba aya ta 5, ta 6, ta 7. Aya ta 5 da ka ji mai karatu mai kuskure yana cewa, wato, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, usri yusra, da ayan gabanta inna ma'al usri yusra. Wato yana mai da wannan ra'un ɗin, yana sa mata kasratai ne maimakon kasra guda ɗaya. Usri yusra, ya ce usri yusra, usri yusra, maimakon usri yusra. Usri yusra shine daidai, ba usri yusra ba. Wasu ma za ka ji suna cewa usri usra. Za ka rasa yaya ko da ke, wato abin da yake faruwa a irin wa'innan surorin yakan kasance yara sun yi karatu a daidai wannan lokacin ba a iya ma haɗa baƙi ba. Mutum kawai abin da kunnensa ta bashi malami ya faɗa shi yake maimaitawa. Shi kuma malami ba dole ya ji duk abin da ɗalibansa suke faɗa ba, balle ya iya gyaggyara musu, ya ce ba haka, ba daidai ka faɗa ba. To baki ne ya haɗu, sautin sai ka ga yana baka daidai. To a irin wa'innan lokutan ake samun irin wa'innan matsalolin. Galibinmu mun yi irin wa'innan surorin duk ba mu iya ma haɗa baƙi ba. Sai daga baya mutum ya zo ya gane abin. Yau da gobe kana bita, kana zuwa kana kallon Ƙur'aninka. To lokacin ka iya haɗa baƙi, ka ma gane haruffan, sai ka ga kana gane, to ai da kaza ma nake faɗa. To shi yasa kallon Ƙur'ani na da mahimmanci. Za ka samu lokacin da kake haddan, hankalinka bai kan Ƙur'anin ko kuma ma baka iya haɗa baƙin ba ne. To amma yayin da ka zo ka mallaki hankalinka, ka gane mahimmancin karatun, to sa ido a kan Ƙur'aninka ko da ka ƙware, kana yawan kallon Ƙur'ani a ko da yaushe. In ka karanta Ƙur'ani, in da ka ɗauko daga Fatiha zuwa Nasi, sai ka sake samun wani ƙarin ilimi, ka daɗa fahimtar wani abu, ko ka daɗa gyara wani abu da da kana taɓa shi ne kawai ka shige. Allah ya sa mu dace.
To ɗan uwa mai cewa fa inna ma'al usri usra ko fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra ko inna ma'al usri usra, to kuskure ne wa'innan duka. Daidai shine ka ce fa inna ma'al usri yusra, usri yusra, inna ma'al usri yusra, usri yusra. Na'am, sai aya ta gaba, aya ta 7. Fa'iza faragta fansab. Da ka ji wasu suna cewa fa'iza faraqata, faraqata fansab, fa'iza faraqata fansab. To ɗan uwa, ko kuma ka ji wasu suna cewa fa'iza farangata, fa'iza farangata fansab. Ɗan uwa masu haka kuskure ne, daidai shine fa'iza faragta fansab, fansab. Ba farangata ba ne, ba faraqata ba ne. Wato faraqata maimakon ghainu faragta fansab sai ce faraqata, ko farankata ko faraqata, faraqata maimakon ghainu sai ce qa, faraqa maimakon faragh, faragta, faragta ya ce faraqata. To ɗan uwa ka yi tarayya da ni wajen gyara wannan. Fa'iza faragta fansab. Ko masu cewa farangata, ɗan uwa ka yi ƙoƙari ka gyara wannan kuskure ne. Insha Allah wannan shine ya samu abin da ya samu kenan wannan sura. Ɗan uwa ka yi tarayya da ni wajen gyara wayannan kusakurai, domin dacewa da lada da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba wa masu karanta Alƙur'ani yayin tilawa. Kowane harafi ɗaya lada 10, domin sai ka dace da daidai, kana yi daidai, sai ka dace da wannan lada da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna daɗa ba da shawari wa 'yan uwa kada a manta, wato riƙe malami yana da mahimmanci a wajen karatu a kowane ilimi ne. Ka zamanto kana da malami yana da matuƙar mahimmanci a wajenka sosai sosai. Saboda akwai abubuwa da yawa da dole malamin shi dai ji ya gane ba daidai kai ba ya gyara maka, kuma ya ce ka gyara nan, ka gyara nan, nan wajen kaza ne, nan wajen kaza ne, shi ne zai taimaka maka. Shi wannan shiri sai dai kaman ki ne aka baka, to ba zai zamanto komai zai fito ma ba. Amma da ikon Allah yau da gobe in dai baka bari ba, kai ma za ka zamanto insha Allahu sai dai labari, kai ma ka ajiye wasu wata rana ka ƙarar da su, ka gyara musu wa'innan kurakurai ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da lada da falala na wannan wata na Ramadan. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.